Gatanan gatananku tare da ni Haifa Muhammad. Akwai wani ƙauye mai suna garin Gizo wanda aka sani da kyawawan ɗabi'u da al'adu da kuma hikima. A cikin wannan ƙauye akwai wata rana da aka shirya gasar yin hikima da ƙwarewa. A wannan rana dukkan mazauna wannan ƙauye sun halarci wannan taro domin kallon gasar da ake tsakanin Gizo da Ƙoƙi. Gizo, wanda aka fi sani da jarumin ƙauye, yana da kwarjini da kuma ƙwarewa a kowane abu. Shi ne mai koyar da yara ƙanana yadda ake amfani da hikima wajen shawo kan matsaloli. Ƙoƙi kuma wani mai ƙoƙari, amma ba shi da hikima kamar Gizo. Ya kasance mai son nuna ƙwarewarsa a gaban jama'a, ko da kuwa yana yin abubuwan ne cikin rashin sani. A wannan rana aka shirya gasar tsakanin Gizo da Ƙoƙi domin a tabbatar wa kowa wanda ya fi ƙwarewa da hikima. Gasar ta ƙunshi a rarraba kifaye guda biyu, wanda ɗaya na da tsanani kuma yana da ɗanɗano mai daɗi, ɗayan kuma mai sauƙi ne amma ba shi da ɗanɗano mai daɗi. Sai aka ba su zaɓin su kama waɗannan kifi daga wani tafki mai zurfi a ƙauyen. Ƙoƙi, wanda ya kasance mai sauri da tsokana, ya yanke shawarar cewa zai kama kifi mai sauƙi domin ya fi samuwa ta cikin sauƙi. Ya yi nufin ne cewa zai yi sauri ya gama kuma ya lashe gasar da yawa. Ya shiga tafkin cikin sauri, yana kamawa da sauri, yana jin farin ciki domin yana ganin ya fi Gizo sa'a. Amma Gizo, wanda yake da hikima da kuma ƙwarewa, ya yi shiru ya tsaya yana nazarin yadda za su ci nasara ba tare da kowa ya sha wahala ba. Ya gane cewa kifi mai tsanani yana da ɗanɗano mai daɗi wanda zai fi burge al'umma. Sai ya yi nufin cewa zai yi hankali wajen kamawa, yana lura da yadda zai yi amfani da hikimarsa da ƙwarewarsa wajen samun nasara. Lokacin da suka gama, sai aka duba kifin da suka kawo. Tabbas Ƙoƙi ya kawo kifayen da yawa amma ba su da kyau kuma ba su da ɗanɗano. Yayin da Gizo ya kawo ƙananan kifi amma suna da ɗanɗano mai kyau. Jama'ar ƙauyen suka yi dariya da murna suna yabon hikimar Gizo. Gizo ya yi murmushi ya ce, "Ku duba, gaskiya tana nan a fili. Ba yawan kifi ne muhimmancin ba, amma ingancin abin da muke yi. Hikima da ƙwarewa suna nufin ka zaɓi abin da zai fi amfani, ba kawai abin da zai fi yawa ba." Ƙoƙi ya kalli Gizo ya gane cewa ya kamata ya koyi darasi daga wannan gasa. Ya yarda cewa ba kowane abu ne ke samun nasara da sauri ba, amma da hikima da hangen nesa. Daga wannan rana Ƙoƙi ya fara koyon hikima daga Gizo. Yana koyi da yadda zai yi amfani da basirarsa cikin hikima. Darasin rayuwa. Rayuwa tana buƙatar hikima da ƙwarewa wajen cimma nasara. Ba yawan abin da muke yi ke nuna ƙwarewarmu ba, amma ingancin abin da muke yi da kuma yadda muke amfani da hikima wajen samun nasara shine abin so. To, ana muka kawo ƙarshen wannan tatsuniya na Gizo da Ƙoƙi. Ina fata an koyi darasi mai amfani. Na gode sosai, sai ku ci gaba da bibiyar mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da mun ɗaura.